Na sha gaya muku, financial institutions gaba ɗayan bamu a baya. Ku ga wani shugaban wani banki, ba za a faɗi sunan shi ba, ya je America, yana yawo cikin helicopter, ya faɗo ya mutu da shi da ɗan shi da matar shi. Aka ɗauko shi. Shugabanninmu, manyanmu ne ma ke kuka a gaban shi, manyanmu. Na ɗaya, kai ɗin na yau in ka samu visa ma ka je America, to America kuma za ka iya ɗaukan helicopter yana yawo da kai? Tambayan ka nake yi. Amma wannan ɗaya ɗan Najeriya ne, 1966 ma ka haife shi, ba wani tsohon mutum. A'a, na girme shi. Da ba na irin auren a kai ba zan sa haife shi ba. To, kuɗi na hannunsu, kuma duk sun saye manyanmu, sun saye manyanmu. Kuɗi gaba ɗaya na hannunsu. Abinda kawai nake ƙoƙarin nuna muku a nan, Allah ya karrama mu bani Adam, ya fifita mu akan mutane abubuwa da yawa, cikinsu ya ba mu ikon duk abin da ke ƙasa. Ga ƙasa nan Allah ya shimfiɗa muna. A Najeriya ba masu land mass kamar mu. Ƙasa ƙasa dai ga mu nan haɗe da ƙasa, babu kamar mu. Mun yi tunanin financial institutions, mun ga ko ina muka je ƙofa an datse, ko ina muka je ƙofa an datse, ko ina muka je ƙofa an datse. Yana hannunsu. Nan gaba za a zo, ko da siyasa ta yi siyasa, sai ka bi su don su baka kuɗin da za ka yi campaign. An ba mu baya. Mun yi tunani, mun yi zama, mun yi kaza, sai muka ga ba abin da ya kamata shine mu yan arewa, tunda Allah ya ba mu ƙasar nan, kuma ƙasar nan muna tare da ita, kullum muna kanta, mu koma ƙasa, mu koma noma. Amma na ce mu koma noma, eh, akwai Ministry of Agriculture, amma me za su baka? Eh, akwai Agric Bank, ina zai baka? Eh, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ina yake? Duk yana tafiya a siyasa, yana tafiya a ma'abotan gwamnati. Gwamnati duka, duka, duka mutanen cikin gwamnati ba su kai miliyan 1 ba, ko sun kai? Amma mutanen Najeriya miliyan nawa? Arewa kaɗai munan sun muna da miliyan 150. Ba abin da za mu iya taimakawa kanmu da kanmu shine mu yinka wannan cooperative farming. In an ce cooperative farming, mutane ku tara kuɗinku, 'yan ƙauye kaza ku tara kuɗinku, 'yan gari kaza a samu wanda kuka yarda da su amintattu, ku tara kuɗinku ku yinka noma. In kun yi noma kuma sai ku yi mudaraba, ku raba kowa daidai nasibin yanda ya yi. Kuma za ku ga wani abu, duk za ku huta da wayannan bankunan, za ku huta da wayannan taimako da ake muna na gori da ƙarya, duk za ku huta da shi, domin kun koma kan ƙasarku, ku girbe ƙasarku. Abu ɗaya kawai ya rage, mu samu zaman lafiya. Mu samu zaman lafiya kuma bai yiwuwa sai mu mun yadda. Kun gani, na ɗauki hanya mai haɗari ƙwarai da gaske, hanyar haɗari ƙwarai da gaske. Na kutsa cikin daji domin in ga mutanen nan da suke kawo muna wannan matsala, mu ga an zauna lafiya da su, ko ban yi ba? Da an samu zaman lafiya ne, mu koma gona, mu koma abun nan, su samu amincin mu, mu samu amincin su. Amma ni na lura a wancan lokacin na gane wayanda ba su son a yi sulhu. Domin in an yi sulhu an samu zaman lafiya, kuɗin da suke yi, tiriliyoyin kuɗi zai yanke. Na biyu, ƙiyayya da mu, kamar yadda wani shugabansu ya taɓa cewa, "Leave them, let them kill themselves. Leave them, let them kill themselves." Wannan ƙiyayyar, wannan ƙiyayya tana nan har yanzu. Wannan ƙiyayya da za ta shiga nan 1966 ta kashe mana Sardauna, wannan ƙiyayya tana nan. Wannan ƙiyayya da za ta ji Dodan Barracks ta kashe waye ne a Dodan Barracks? A Murtala, tana nan. Wannan ƙiyayya sai ya ce a basu, let them kill themselves. To tunda mun gane haka, mu me yasa mu tsakaninmu ba za mu tsayar da wannan yaƙi ba? Kuma za mu iya, insha Allahu. Wallahi za mu iya. Haɗin kai kawai muke so.
Za ka ga gwamna ya zo, mu yi magana, a nuna mishi yadda za a yi wannan abu, da ya je ya haɗu da mutanen nan masu redneck. Kusan me redneck? Masu jan kwala. A'a, ba kusan redneck ba kenan. Za a nuna mishi hanya, amma da ya je ya haɗu masu redneck, shikenan su nuna a za a samu kuɗi, za a yi kaza, za a yi defense, za a yi kaza. Shi ma sai kaza sun juya mishi hankali, domin ana gani ai in an ce ai wannan za a samu mai kuɗi ala hisabi rayuwar mutane, kuɗi ala hisab ma'adinan da ke cikin ƙasa. Sai kowane a ce zo ka yi 'yan banga. Ba 'yan banga muke kasan zuwa kara mun da muke buƙata state police wanda yake yana da training, wanda yake yana da albashi. Domin ka ba mutum bindiga bai da training, bai da albashi, sai ya nemo albashin shi da bindigan nan, ko ba zai nemo ba? To kana gudun bandits kuma kai wani bandit. Sannan mutumin da bai da training ka ba shi bindiga, duk wanda yake husuma da shi ya zama makiyin shi, zai kamo shi yanka. Zai yi ma kawai ka kasa shi ne wurin samun mata, shi kenan ka shiga uku. Ba ma buƙatar vigilante, abinda muke buƙata state police, a mai da su state police, a yi musu albashi, a yi musu komai, a samu musu commissioner wanda answerable to the governor. Sannan kuma a yi doka yadda gwamna ba zai yi amfani da su ba a kan 'yan hamayya na siyasa, domin shine kaɗai ake tsoro. Domin ka ba gwamnoni nan ƙarfi kuma 'yan hamayyan siyasa sun shiga mai sun shiga uku. Amma yi maganin shi shikenan. Mu yi tsauri mu samu zaman lafiya a ƙasarmu, mu gyara ƙasarmu, mu koma gona, kuma mu taimaki kanmu, mu taimaki kanmu, mu tara kuɗinmu, mu yi mega farms. Shi ne muke ƙoƙari wannan azumi mu ma insha Allah cikin kwana ɗaya biyu ɗin nan, ko gobe Ramadan ya kamata mu yi launching gobe, neman albarkan wannan wata mai alfarma, yadda za mu haɗa kuɗinmu mu gwada mu gani, mu yi noma, noman da za a ce eh noma aka yi, ba wai ɗan buhu ɗaya buhu biyu ba. Sannan kuma kowa a ba shi haƙƙin shi wanda ba inda zai iya samu. Kana da kuɗi baka da gona, to akwai mai gona. Kana da gona baka da kuɗi, akwai mai kuɗi. Kana da kuɗi da gona amma baka iya kula da ita ba, akwai mai kula. Akwai profesoshi wanda za su duba. To muna fata insha Allahu gobe za a yi bayani takamamme game da wannan al'amari, kuma Allah ya ba mu nasara, ya taimake mu, ya fitar da mu daga dukkan kunci, kuma ya haɗa kanmu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.